Insha Allah, kamar yadda tsarin ajanda yake, akwai buɗe taro da addu'a daga bakin sharifi jinin manzon Allah a Saidi Malam Ahmad Maula Sanka, shi ne zai zo ya buɗe mana wannan guri da addu'a insha Allah. Saidi Malam Ahmad, bismillah.
10 ga Annabi. Karanci ƙul huwallahu kafa uku ga magabatanmu, Allah ka jaddada rahama a gare su. Fatiha kafa ɗaya. Allah taron nan Allah ya sa yi lafiya mu tashi lafiya. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله.
Alhamdulillah, sai Malam Ahmad, Allah ya saka da alkhairi, jinin Annabi, kamar yadda ka zo ka buɗe mana wannan guri da addu'a, muna sa rai insha Allah kakanku yana wannan guri mai albarka. Allah ya saka da alkhairi. A tsarin ajanda ta biyu insha Allah, bayan gabatar da addu'a daga bakin Sayyidi Ahmad, akwai karatun Alqur'ani daga bakin As-Sayyida Firdausi Al-Fatimiyya. Sai da Firdausi Al-Fatimiyya idan tana kusa ta ƙaraso wannan guri mai albarka, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار، أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع، على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. بارك الله فينا وفيك وزادك الله في العلم والفهم. جزاك الله بخير السيدة فردوسي الفاطمية، jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadimi zancen Allah a tsarin ajanda kamar yadda ya tafiya daki-daki insha Allah, ina farin cikin gayyatar Sayyidi Alhaji Bala Naibawa, wanda yake shine garkuwan sha'irar jihar Kano, zai zo wannan guri mai albarka domin ya yi wa 'yan uwa maraba da halartar wannan majalisi mai albarka a taƙaice. A Sayyidi Malam Bala, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ya tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina yi wa 'yan uwa, masoya, iyayena da ƙannena da 'yan uwan na cikin addinin musulunci, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama, barka da zuwa wannan guri mai albarka wanda mun haɗu ne don hidima ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya zo wannan guri, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya sa mu yi taro lafiya, mu tashi lafiya. Bakinmu na nesa da za su zo, Allah ya kawo su lafiya, ya mai da su gida lafiya. Alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki da wannan taro namu. Yau shine karo na huɗu da za mu kaddamar da wannan samina. Ina miƙa godiya ta ga duk wani wanda ya halarci wannan guri, sannan kuma ga 'yan kwamiti da sauransu, kowa ina ta aikinsa 100%. To Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya sa mu ɗauka a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asaidi Alhaji Bala Naibawa aka saurara, garkuwan sha'iran jihar Kano, cikin marabtar ɗan uwa a wannan majalisi mai albarka na taron ƙarawa juna sani akan tsaftace harshe cikin janabin yabon sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 2021. A sai Imam Bala, Allah ya saka da khairan, ya ƙara kusanci da annabin rahama alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Imam Bala ya gama gabatar da wato ainihin marabtar yan uwa, insha Allah abin da zai zo na gaba shine za mu shiga kai tsaye cikin abin da ya tara mu a wannan guri mai albarka. Amma kafin nan, insha Allah akwai buƙatar bujiro da wasu sababbin tsare-tsare na wannan taro namu na Seminar 2021, wanda ya sha bamban da sauran tarurruka da aka saba gani a irin wannan munasaba mai albarka. Daga cikin sababbin tsare-tsaren da aka samu shine a duk lokacin da aka zo za a gabatar da wato ainihin seminar, ba buƙatar gabatar da sha'iri individual ya zo ya gabatar da kasida, sai dai akwai tsari na manya-manyan baƙin mu sha'irai wanda idan suka zo za su ɗan sa albarka na baiti ɗaya zuwa biyu, insha Allah. Sannan abu na biyu, akwai ba mu yadda da kutse a cikin ajandodinmu ba. Kamar yadda muka tsara, insha Allah a haka muke so mu tafi da su. Masha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Kamar yadda aka rubuta a cikin ajandodin, to insha Allah malaman da suke cikin muke buƙatar su zo su gabatar mana da maƙala a wannan guri. Kuma kada a manta akwai karrama wasu daga cikin manya-manyan jagorori, malamai waɗanda suke ba mu gudunmawa a cikin wannan tafiya a wannan guri mai albarka, insha Allah idan hali ya kai. Abu na uku shine ya zama wajibi ga dukkan wanda ya san ya ɗora to Dijan Mike. Daga cikin dokokin na ƙarshe shine akwai wato ainihin ya zama wajibi ga kowane wanda ya san ya ɗora kasida ya jira har lokacin da za a gabatar da kasida a gaban manya-manyan baƙinmu da suka halarci wannan guri mai albarka, insha Allah. Sannan abu na ƙarshe, 'yan social media ɗinmu, muna godiya, Allah ya ƙara kusanci da annabi. Tun daga farkon fara asasa wannan taro kuna ba mu gudunmawa, kuma muna godiya, Allah ya nuna wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A gaba ta biyu a tsarin ajandar akwai, bayan an gabatar da ɓangaren maza, akwai gabatar da ɓangaren mata, 'yan biyun ma'aiki waɗanda za su zo wannan guri su ma su wa baƙi barka da halartar wannan guri mai albarka. 'Yan biyun ma'aiki idan suna kusa, in sun shirya, fale tafaddal mashkur, su zo su marabci 'yan uwa a wannan guri mai albarka.
Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وعلى جسده في الأجساد، وعلى قبره في القبور، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على عين الذات المحمدية الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwana ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren maza da ɓangaren mata, baƙi da suke shigowa wannan guri, muna yi muku lale marhabu. Shugaba alaihi salatu wassalam ya fi mu farin ciki da wannan guri da kuka zo. Allah ya yi wa kowa tukwici da ziyarar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yadda muka fara wannan taro lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.